رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين. Muna mika godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, salatu ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yau muna Lahadi 16 ga watan Jumada al-Akhir, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na da shekara 1439, kuma muna huɗu ko biyar, huɗu ko ga watan March ya 2018. Idan mun manta ba, muna cikin tafsirin Suratul Furqan. Mun tsaya kan aya ta nawa? Na'am, 30 da nawa? Na taɓa kun shiru. Aya ta 40 daidai kenan, za a tashi aya ta 41 insha Allah ta'ala. Da fata abubuwan da za mu faɗi dan da za mu saurara, Allah ya sa su amfani mu duniya da lahira. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا رأوك إن يتخذونك إلا هزوا أهذا الذي بعث الله رسولا؟ إن كاد ليضلنا عن آلهتنا لولا أن صبرنا عليها، وسوف يعلمون حين يرون العذاب من أضل سبيلا.
Bayan da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi magana kan kafiran da suka gabata domin na yanzu su ɗauki izina, sai Allah subhanahu wa ta'ala ke ba mu labarin irin wulaƙanci wanda kafiran Maka suke manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam, duk da yake bai cancanci a wulaƙanta shi ba, ko da ba imani da shi ba, bai kamata a wulaƙanta shi ba, inda akwai sanin mutunci da kuma ainihin kyawawan halaye. Sai Allah ce wa idza ra'auka, in sun ganka, in yattakhidunaka illa huzwa, ba su ɗaukar ka bakin komai face abin izgili. A hadha alladhi ba'atha Allahu rasula, har suna cewa yanzu wannan ne Allah ya turo manzo, wannan shine manzon. Wa iza ra'auka, in sun ganka, su waye? Har na kafare ne. Ba da ra'ayin mumini ya ga manzon Allah ya wulaƙanta shi. Duk mai imani bai zai wannan ba. Kai da ba ma gan shi din ba, da za a ce ka ba da gonakinka ka gan shi, za ka ba da ko za ka ba da ba? Ka gani? Za ka ba da. An fahimci wannan? So faɗin siffa kada ya nuna ashe ba masu imani ba ne ba. Amma su masu imani ai Allah Allah suke su ga manzan Allah. Kai ba manzan Allah ba ni na sha ganin mutane da mutum ya shigo Madina sai fashe da kuka. Madina manzan Allah. Wani da ya hangi masallacin zai fashe da kuka, ba fa manzan Allah ya gani ba. Ina ga kuma wannan ya ga manzan Allah. Saboda haka wannan ɗabi'a ce ta kafirai, wai za a auka in sun ganka, kamar yadda Lambiya ya ta faɗi wannan ko? Na'am, ko ba ta faɗi ba? Ta ce wai za ra'aka allazina menene kafaru in yattakhidunaka illa hudwan a hadha alladhi yadhkuru wa hum bidhikri rahmani. Sai ce me? Saurikum ayati fala tastajilun. Allah ya ce idan kafirai suka ganka ba su ɗaukar ka bakin komai face isgilanci, har suna cewa a hadha alladhi yadhkuru alihatakum, yanzu wannan shike zagin gumakan ku. Suna ganin manzon Allah na zagin gumakan, suna mamaki. Sai Allah ce amma wahum fa bi dhikri rahmani mukafirun, amma sun kafirce Allah mai rahama. Saboda haka Abu Jahal in ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da mutanansa sai ya dinga cewa a hadha alladhi ba'atha Allahu rasul, yanzu Allah ya rasa wanda zai turo manzo sai Muhammadu. An fahimci na karatu? Sai Muhammadu, dan wulakanci ne gaba da wani abu ba. Shi yasa aka ce Zukhruf tana cewa qalu law la nuzil hadha alquran ala rajulin min alqaryatain ahum yaqsimuna rahmat rabbik nahnu qasamna bainahum wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din.
Liyattakhidha ba'dhum wa rahmatu rabbika khairu mimma yajma'un. Suna cewa ai da ma an saukar da Qur'anin nan ga wani babban mutum ne, ko a Makka ko a Madina, amma ba Muhammadu ba. Wanda kuma kafin a masa wahayi sun san cewa ba mai daraja sa cikinsu. Kafin ce shi annabin Allah ne, sun yadda da shi, ce mai suke Muhammadu Amin. Amma dan raina saƙon da ya zo da shi, shi sa suke waɗannan bukakin manganu da ma ba wani mutum mai kuɗi ko a Makka ko kuma a Ta'ifa ya zama annabin Allah, amma ba Muhammadu talaka ba. Allah ce to suke kasa rahamar Allah malicinka ne? Ai ba suke rabawa ba, mu ke rabawa. An faci na karatu? Wa rabbuka ya khluqu ma yasha'u. Allah shi ke halitta abin da ya so kuma ya zaɓi wanda ya so. Ya zaɓi Muhammadu, ko ana so ko ba a so. Abin shi a zo na lafiya, a ƙibinsa jiki magayi. An fashe na karatu? Wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Duk wanda ya kuskura manzo Allah yayin nan, shi sai yana ka gane karatun da yayin nan ne ka sai kai nan, ba wai da yayin nan sai ka juya ba da yayin nan ka sai ka dan yi nan. An fashe na karatu? To shikenan sai ka shiga wata jahannama. To naka kuma wannan manzo Allah yayin nan shi kuma sai juya baya. An gane karatu? Kisa sai ce in yattakhizunaka illa huzwan a hadha alladhi ba'atha Allahu rasula. Shin wannan shine Allah ya turo a matsayin manzo? In kada la yudilluna an alihatina, ya kusa ya batar da mu. Kaji wa? Wai manzo Allah kusa batar da su daga me? Daga gumakan mu, in ji su. Laula an sabarna alaiha, inda ba dan mun yi haƙuri ba muka riƙe da hannu biyu biyu, da sai ya batar da mu. Wa sawfa ya'lamuna, da sannu za su sani, hina yarawna al'azaba, lokacin da za su ga azaba kuru-kuru, za su ce man adallu sabila, waye batacce akan tafarki. Wai suna faɗi cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in ka sura kiris la yudilluna, batar da su. Abin da suke nufi shine bataccen, su ne me? Su ne shiryayyun. An gane karatu? Me yasa suke ga batacce su ne shiryayyu? Hankalin ne ya riga birkice. An fahimci wannan karatu? Idan zuciya ta makance, gani ido bai fa'ida ba. Zuciya ta ga ta makance, amma ba haka ba, kai ko baka magana da manzon Allah ba ka gan shi ka san wannan shiryayye ne, balle ku yi magana da shi, balle ya ranga dama Qur'ani sallallahu alaihi wa sallam. Yo wa an sama suke karanta Qur'ani, mala'iku na saurare, balle manzon Allah. An fahimci wannan karatu? Amma suka ce in kada la yudilluna, ai saura kirse batar da mu an alihatina, daga ababen bautan mu, gumakan mu kenan. Laula an sabarna alaiha, da ba dan mun yi haƙuri ba da ya batar da mu. Ku gane ba manzon Allah kale ba, har abada wanda ke kan daidai to batacce kallon shi yake batacce. Ko ga yanzu wani ya zo wuce yanzu zai ce Allah kiyaye, Allah Allah zai shirye mu. Kuma wani zo shi ba yanzu zai ce Allah shi kiyaye, Allah shi wahabiyawa ne ga sun tara jama'a da yawa. Akwai wanda zai saurayi wuce shi a'udhu billahi, Allah Allah dai ka samu gaba lafiya, abu ya zo ƙarshen zamani, wahabiyawa sun samu jama'a. Shi yanzu shi ke kan daidai, kai da ke cewa Allah ya ce, manzon Allah ya ce, kai ba kan daidai kake ba. A fashe na karatu kai kuma sai a dinga wa juna abin nan nasiha cewa a dai ya haƙuri da dai tsaya dai, eh kada ya baro a taho sunna din. Su ma da shaka suka yi. Je ka suratul Sad, وانطلق الملأ منهم أن امشوا واصبروا على آلهتكم إن هذا sai ma suka ce menene? Ma sami'na bi hadha in hadha illa ikhtilaf aw unzila alayhi dhikru min bainina. Allah ce suka dinga tafiya manyan mala'u minhum, manyan manyan suna ta yawo, suna ta ƙananan wasiya. To a dai dore da dai tsaya dai, wasbiru ala alihatikum, ku yi haƙuri da dai riƙe abin da ga da iyaye daga inna hadha la shay'un qur'an. Wannan wani abu ne wanda ke ba inda zashi, eh ba inda zashi, ƙarya ce. Kamar lokaci duk za su watsi. Haka suka faɗi wancan lokacin, yanzu ba ka suka faɗi ko ba kanin ba ne ba. Da dama ana mutane wasu ce in ku dai tsaya dai, ku tsaya dai inda aka san ku. An fashe na karatu ba inda wahabiya nan za su watsewa za su yi.
To za su watse kuma sai karuwa kuma suke ta yi. To ya ka gani kuma jama'a, wahabiya suna ƙara yawa ne ko suna raguwa? Kai shiru. Ƙaruwa suke. Kuma an ce ai haƙuri abin zai zo ƙarshe, to kuma bai zo ƙarshe ba. Na sha baku labari, da muna sallar juma'a can kuma gidan su Malam Aminu, wannan faɗakar masallacin ba nan ne masallacin juma'a mu ba. Kusan nan nan masallacin ko da ke kallon gidan su Malam Aminu, nan ne masallacin juma'a mu. Da mu da ke kunna mu da mashin mu da za ka iya girge mu baki da. Billahi ladhi, da ke kunnan da mashinan duk za ka iya kirge ku guda nawa ne. Kuma duk garin ne fa gaba ɗaya, duk ahalus sunna wal jama'a. Mu ne nan wurin kaɗai, kuma nan wannan filin ne fa. An fahimci wannan? To an ce za a ƙare, za a ƙare, yau kuma ba. To shine suke cewa laula an sabarna alaiha, da ba dan mun yi haƙuri akan bautar gumakan nan ba da Mahmud ya batar da mu. To idan kafiri na cewa shi yana haƙuri akan addininsa, kai musulmi wa? Na'am, antum aula bis sabr, ku ka fi dacewa ku yi haƙuri. An fashe na karatu dan shi haƙurinsa da yake haƙuri ne na laifi. Haƙuri ne, haƙuri da ma akwai haƙuri mai lada, akwai kuma na laifi. Mutum ya haƙuri yana saɓon Allah, lada za ba shi ko zunubi? Zunubi ne. Na taɓa ku labarin wasu guda biyu abokai ne, mazinata ne, Allah ya kare mu da kare su. Sai dai ke cewa ɗaya, shigo yana jin labarin fa ciwon is ɗin nan, gaskiya shi na ganin zai tuba ya bar zinan nan. Sai dai ce kau, ni ban ma san baka imani da kaddara ba wallahi sai yau. Eh, ce ni ban ma san baka yarda da kaddara ba sai yau wallahi. Wato mana yarda da kaddara, ame a ci gaba. To da Allah shi idan ya ci gaba da imani da kaddaran nan, wannan imani zai ba shi lada ne? Bai amfani sa gobe da kiyama. Imani da kaddara na kan sabon Allah. Taka su waɗannan ce su za su yi haƙuri dai a ci gaba da wata gumaka, ko da dai ba daɗi dai za a dai yi haƙuri, amma haƙurin zai kai su ga wuta ne. Kisa aka je wutar sai a ce musu isbiru aw la tasbiru, ko ku yi haƙuri ko kada ku yi haƙuri dai ne, azaba ce dai. Allah kare mu da kare sa. To kai mai imani kamata ya ka jajirce, ka daure da talaucin da kake a ciki. Ma dai matsalar da talauci ce ko? Ko wace ce bayan talauci malam? Eh? Ka gani ko? Matsalar ta talauci ce a Najeriya. To kada talaucin nan ya sa ka saki sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Talauci ba kanka faruwa ko? Kuma wai ma duk tsaye talauci ran da ka mutu, ya talaucin ya sai bi ka kabarin gane? In dai kika da imani ba arabu ba, tabbas ba daɗi. Malam, ko talauci na daɗi ne? Ya kai ka san bai da daɗi? Ka taɓa talaucin ne kai? Kada Allah ba. Labarin talauci ke ji a rediyo, wanda bai taɓa talauci ba. Samu wanda ya taɓa talaucin zai baka labarin cewa ba daɗi. To amma duk da rashin daɗin nasa, in Allah jarrace da ƙarshe me za ka yi? Sai ka haƙuri kawai. Bisa Allah ya cewa su bayan Allah na ƙwarai wanda za su samu wata lahira, illal ladina amanu wa amilu saliha wa tawasau, wa tawasau, wanda suka imani suka aiki na ƙwarai, suke wa juna wasici da faɗin gaskiya da bin gaskiya, kuma suke wa juna wasici da menene? Yin haƙuri. To shine Allah subhanahu wataala ke cewa wa sawfa ya'lamuna, da sannu kafirai za su sani, hina yarawna al'azaba, lokacin da za su ga azaba ranar kiyama, man adallu sabila, za su ga cewa waye batacce, shin su ne ko manzon Allah ne? Tabbas manzon Allah ba batacce ba ne ba, su ne batattun. Ara'aita.
أرأيت من اتخذ إلهه هواه أفأنت تكون عليه وكيلا؟ أم تحسب أن أكثرهم يسمعون أو يعقلون؟ إن هم إلا كالأنعام بل هم أضل سبيلا. ألم تر إلى ربك كيف مد الظل ولو شاء لجعله ساكنا ثم جعلنا الشمس عليه دليلا ثم قبضناه إلينا قبضا يسيرا.
Allah ya ce ara'aita man ittakhadha ilahahu hawahu, shin baka gani wanda ya riƙe son zuciyarsa shine abin bautarsa? Afa anta takunu alaihi wakila? Ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, zaka zamanto wakili a kansa ne? Kace zaka shirye da shi alhali Allah bai shirye da shi ba? An gane karatu? Allah ya zo da abin cikin siffar tajibi. Ara'aita man ittakhadha ilahahu hawa, yanzu ba za ka kalli wanda ya riƙe son zuciyarsa shine abin bautarsa ba? Duk abin da zuciyarsa ke so kai sai ya bi. Ya dace da Allah ya ce, ya dace da manzo Allah ya ce, bai dace ba kawai sai ya bi. Wannan kenan. Ashe gumakan da ake bautawa ba wai sai gungi da aka sassaka ba, zuciya kamar sai zaman gungi a gare ka. An tambayi Imam Hassan al-Basri, aka ce a fi ahli qiblati shirkun, shin cikin masu sallah ana samun shirka? Yace ƙwarai da gaske. Yace fa innal mushrik yasjudu lish-shams wal qamar min duni Allah. Mushriki arni yana wa rana da wata sujada ba Allah subhanahu wa ta'ala ba. An fahimci na karatu? Wa innal munafiq, shi ko munafiki yattabi hawahu, yana bin son zuciyarsa, son zuciya ce yake bautawa kenan. Shi ma yanzu ya menene kenan? Ya yi shirka kenan. Shi yasa manzo Allah hadisi ke cewa la yu'minu ahadukum hatta yakuna hawa'u menene taba'an lima ji'tu bihi. Ɗayan ku bai zamantowa mai imani sai son zuciyarsa tana bin abin da na zo da shi. An fahimci wannan karatu? Kana son ka yi sana'a kaza, to sai ka duba tukun sana'an nan ta yi daidai da wani manzo Allah ya zo da shi? Eh, ba ta yi daidai ba, to ka bari, kana da imani kenan. A ana samun kuɗi amma ba ta yi daidai da abin da manzo Allah ya zo da shi ba, sai ka sa kai, to baka da imani. An fahimci wannan karatu? Ka tashi aure, wacce ce manzo Allah ya ce ka aura? Na'am, menene za ta dini ko da kyau ma ba da addini. Kai da ka duba baka duba addinin ba, sai ka duba me? Kai ku bincike addini ma baka ba, ba abin da dame ka, tun da dai ta haɗu shikenan, ta haɗe da kai, sai ka kwasa. Na farko dai ka'ida ne ka ci gidanku a nan duniya, za ka ci wuya. Wannan ka'ida ne. Don wa man arada an dhikri fa inna lahu ma'ishan, Allah bai ƙarya. Duk wanda ya juya baya ga yadda na faɗi, Allah ce sai ya ci kwakwa a duniya. Eh, za ka ci wuya, za ta gasa ma aya a hannu, ba za ka ji daɗin zama. To ai ba ta da addini balle halaye. Shi kuma kalan da ka hanga fedin yake, kala menene yake? Zuba yake. Duk abin da ka san kala ne zuba yake, kolewa zai yi. To da zarar kalolin nata sun fara kolewa kuma suka ji kana jin haushin ta, kuma gashi ka saba wa Allah, ka saba wa manzon Allah, zunubi ya tabbata. To na fa'ida wannan? So a komai naka ya zama to son zuciya kana bi abin da manzon Allah ya zo da shi ne. In ba haka ba za ka fada cikin a ra'aita man ittakhadha ilahahu hawa. Ila kai mamaki cewa wanda ke bin son zuciyarsa shine wanda bai da ilimi. Sai suratul Jasiya zai ce ma ba haka nan ba ne ba. Sai da ce ma a fara'aita man ittakhadha ilahahu hawa wa adallahu Allah wa khatama wa qalbihi wa ja'ala ala basarihi. Idza samu muji afala min Allah ce ba ga wanda ya riƙe son zuciyarsa abun bauta ba, kuma Allah ya batar da shi duk da akwai ilimin. Ga fa karatu rara rara, in yana karanta Qur'ani kai ka ce Huzaifi ne. An fashe na karatu, amma dan gita mai da yan 200,000 kace da Allah je man zuwa jibi. Na'am, kana zuwa jibi sai ce to zaka ji kai imani da Allah, ka san halin kuɗi. To ina kuma irigami da fa'idanka kuma? Kaga yanzu son zuciyarsa ce, ya san ba kyau amma ya abin da yake so. Kaga wa dhallahu Allahu ala ilmin kenan. Irin wannan kuma sai Allah ya kulle jinsa, ya zama ton ka ga mai gaskiya ba bai so. A kulle zuciyarsa alkhairi ba ta shiga sai dai sharri. Sana Allah ya kange idanunsa. To fa man yahdi min ba'dillah, wanda Allah ya kulle jinsa da zuciyarsa da ganinsa, akwai wanda ya sai shirye da shi banda Allah? To kamar yadda suratul Jasiya yake cewa ba wanda zai shirye da shi ba Allah ba, shine Allah ya ce manzo Allah a nan wurin ma cewa menene? Afa anta takunu alaihi wakila, kai ka zamanto wakili akan wani ne ce zaka shirye da shi, ai shirye su ba ta a hannunka, hannuna take. Laysa alayka hudahum. Wace sura ce? Na ce wace sura ce? Ce ta biyu.
To wace ce ta biyu? To cikin wanda zai yanci na?
Rusul.
Na ka kalli kasa ne kuma. Cikin yanzu bin tilkar rusulu. Malam Jamilu, tilkar rusulu ita ce izini na a Ƙur'ani. Na'am, izini na huɗu ne tilkar rusulu. Hanya Malam Jamilu. To kai taimaka mai. Ta biyar ce. Waskurullah ita ce ta huɗu ko? Ko ka manta ne? In kai ribas kuma sai a zo sai ya gudu. Na'am. Allah ya sara. To shine Allah subhanahu wa ta'ala ce laysa alayka hudahum walakin Allah yahdi man yasha. Innaka la tahdi man ahbabta. Ya Rasulullah, baka iya shirya da wanda kake so. Allah ki shirya da waye? Wanda ya so. Innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi. Suleiman, wace sura ce? Suratul Qasas. Ita ce sura ta nawa Qur'ani? 28. To a karama tun ba ko ya isa. Allah subhanahu wa ta'ala ce am tahsab ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ko kana tsammani anna aktharahum yasma'un, cewa akasarin suna jin magana ne, aw yaqilun, ko suna hankaltar abin da ake gaya musu? In hum illa kal an'am, ai ba su zamanto ba face kamar yadda kasan dabbobi. Bal hum adallu sabila, kai sun ma fi dabbobi bacewa. Ma'ana shi manzo abin da ba shi mamaki, ana karanta masa ayan Allah safe da maraice, Allah ya ce shi ma manzo Allah na zantukarsa yadda za su shiryu. Sai Allah ya kai da na bari suna baka mamaki ba. An am tahsab an aktharum yasma'un aw yaqilun, kana tsammani suna ji ne ji na fahimta? Ko da sun ji, jin ba na fahimta ba ne ba. Aw yaqilun, ko da sun ji sun fahimta ba su hankalta, don sai an ji sannan za a yi tunani, tunanin ya amfani. An fahimci na karatu? Me yasa in hum illa kal an'am, ba zaman to ba ce kamar dabbobi, kamar raƙumma. An fahimci na karatu? Kamar shanu, kamar tumakai, haka suke. Kai bal hum adallu sabila, sun ma fi dabbobi bacewa, domin dabba ta san mai ita. An gane karatu? Ko kare, don hauka kare bai cizon mai shi, kuma bai masa haushi. Dan menene? Shi ke bashi abinci. To amma waɗannan inda zaka cewa gara kare da su, Allah ya halicce su, ya azurta su, ya ba su lafiya, ya rene su, ya kaza ya kaza, amma suna bijire masa. Amma ga kare na saurara mai shi, yanzu da kare da su wa biyo ne? Karen ya fi su kenan. Dabba ta sa abin da zai cutar da ita idan ta ci, ko ba kana ba ne ba, da ta sun sana ba za ta ci ba. Amma waɗannan ayyukan da za su cutar da su duniya da lahira suna gani kiri da masu kuma suna aikatawa, ba gara dabba da su ba. In kana son gane aya sosai sai kuma Arafi, wala qad zara'ana kathiran min al-jinn lahum qulubun la yubsiruna biha wa lahum adhanun ulaika. Saka ya kuma ya ce mun tanadi jahannama, mun halitta dan jahannama, mun halicci mutane da yawa da kuma aljanu da yawa. Suna ta zukata ba su iya tunanin gaskiya su gano gaskiya, suna da idanu ba su iya ganin gaskiya, suna da kunnuwa ba na jin gaskiya ba. Allah ce kamar dabbobi suke kai, dabbobi masu fi su. Allah kare mu da kariyarsa. Sai Allah ce alam tara ila rabbika kaifa madda zilla, shin ba ga yadda Allah mahaliccinka ya miƙar da inuwa ba? Walau sha'a, da ya ga dama, la ja'alahu sakinan, sai ya sanya inuwa mai wanzuwa ce ba ta gushewa. Thumma ja'alna shamsa alaihi dalila, sai muka sanya rana ta zamanto mai nuni ga ainihin inuwa din. Thumma qabadnahu ilaina qabdan yasira, sannan kuma sai muke tattara inuwa gare mu tattarawa cikin sauƙi. Na Allah na sai nuna matsabagen ikonsa ne wanda zai sa ka sallama ka san cewa shine wahdahu la sharika lahu, ka bauta masa shi kadai, ka dogara gare shi shi kadai, ka san kuma duk abin da ake bauta wanda ba shi ba aikin banza ne. Yace alam tara ila rabbik, shin ba ga Allah ma da cinka ba, kana ganin Allah ne kai? A kalli ayoyinsa, shi mana alam tara ila rabbik kenan, ba ga ayoyin Allah ba, ba ga ikon Allah karara ba. Kaifa madda dhilla, yadda Allah ke miƙar da inuwa. Malamai sai tafaki, malaman mu Sha inuwa da ake magana nan wurin, inuwa ce wadda duk duniya ba irinta. Wace inuwa ce? Ita ce inuwa da ke tsakanin fitowa alfijir da hudowa rana. An fashe na karatu? Idan muka masalla asuba, ai gari zai waye ku, amma ba rana lokacin. To lokacin me ke akwai? Inuwa. Inuwa ta gaba kawai na duniya. Wannan yanayin ko lokacin zafi ne, duk zafin da ake wannan yanayin yana da daɗi wannan lokacin. Ko mara lafiya ne bai samu bacci ba, ya kwana bai bacci ba, in wannan lokacin yayi zai samu bacci. Malaman suka ce dalili shi yasa, a dalili shine yadda yanayin ne yake tsakanin ketowa alfijir da hudowa rana, haka yanayin aljanna yake. Kasan babu rana cikin aljanna yi, la yarawna fiha shamsan, babu rana, babu sanyi. Wannan condition din, atmosphere din wanda is conducive to shine na aljanna. To sai Allah ce ku duba wannan yadda Allah ke barin wannan inuwar ta mamaye komai a wannan lokacin, dan babu rana kuma duhun dare ya tafi. To walau sha'a, da Allah ya ga dama ko, laj'alahu sakinan, sai baddi yanayin gabaki ɗaya ya zama to haka nan, ba rana balle a zafi, sai ga kowa na sheki. Ba ganin mutanen da ke rayuwa irin abin da menene sunan su, irin su Bayelsa da waye da waye da sauransu ɗin nan, za ka mutum baro yake tura a amma da ya zo da sai yana ta sheki. An fashe na karatu? South South ɗin nan, Bayelsa ne, Delta ne, waye waye, za ka mutum ko baro yake turawa, in zo nan sai ga yana ta sheki. Dan menene? Babu rana. An fashe na karatu? Yanayin mai daɗi ne haka nan. To Allah ce da mun ga dama sai mu bar rayuwa baki ɗaya haka nan. An gane? Thumma ja'alna shamsa alaihi dalila, wannan inuwar kuma sai mu sanya rana ta fito ta zamanto mai nuni ga inuwa ɗin. Ma'ana Allah ke da ikon ya samar da kishiyoyi biyu a lokaci guda. Da babu rana da ba za a san darajar inuwa ba. An fashe na karatu? Da babu inuwa da ba za a san illar rana ba. Ina ma fashe wannan karatu. Kamar yadda da babu duhu da ba a san kimar mai ba haske ba. So Allah subhanahu wataala shi ke da ikon yin wannan. Shine sun buji annan shamsa alaihi dalila. To kila ka ce, to me yasa bai ban mana wannan yanayin ban tunda yafi daɗi? A da ya ban muku kuma, ai da kuma samu matsala. Gonar da ka ansa sai dai ka ba da kyauta. To in ka shuka za ta hito ne? Ba rana za ta hito ba. Da an samu matsaloli da dama kuma na rayuwa. Shi yasa da yinin da daren duk rahama ne na Allah subhanahu wataala. Ya ƙasarsa ta ce ne dangane da wannan? Me ƙasarsa ta faɗi dangane da dare da rana cewa ni'imomi ne?
ومن رحمته.
A kafin ka zo nan.
قل أرأيتم.
Yawwa, yanzu ji karatu. Ja mu ji to.
إن جعل الله عليكم الليل سرمدا إلى يوم القيامة.
Man ilahun
غير الله يأتيكم بضياء.
Afala Ka ji ko?
تسمعون.
Ya ce ku duba mana, idan Allah ya sanya dare ne ya miƙe har tashi alƙiyama ba a yini, waye abin bauta ba Allah ba wanda zai zo muku da haske? Malam Isa ya tai wajen aiki, wanda za shi gona ya je gona, wanda za shi kasuwa ya je kasuwa. Ko yanzu cikin daren da za ka kwashi tumatir ka da su dan ne? Na? Yanzu waye zai sa tumatir wuta ya tai dan ne yanzu? Ya je ya zo na rufa ya kakkasa yana jiran mai sai. Amma a shara ma Allah ce. Ce shin ba ku ji ne? Ya ɗaya ta ce.
ومن أفلا تسمعون؟ أفلا تسمعون؟ قل أرأيتم إن جعل الله عليكم النهار
Ba ne mutum wala. Qur'ani kenan. Kama Isa.
من إله غير الله.
Qur'anin da su dai zai kamo ta nan, Qur'ani sai bai san zancen ba. Billahi lazi ko na shayi wannan gabana. Su dai ne sai ya kamo Qur'ani malam sai a ciji. Sai ya jawo baya kuma ya koma Qur'ani ce bai yarda ba. Kuma wallahi wata ran sai a dinga tadawa fa. Kana liman ba sai a dinga tada ka kuma ka kasa karantawa ba. Eh, ya gagarar littafi ne. Qur'ani so yake ga wacce baka isa ba. Ya ce to ai mu ne gangaran me haka? Gangare ne. Ku ne dai gangare. Allah ce qul ara'aytum ja'ala Allahu alaykum an-nahara sarmadan ila yawm al-qiyamah man ilahun ghayru Allah ya'tikum bi laylin taskununa fihi afala tubsirun. Kace me za ku ce in Allah ya ce kuma a tafi da yini sarmadan ya miƙe zuwa ranar kiyama ba dare? Ka je kasuwa ka yi ciniki, ka yi ciniki, dare ya ƙi.
Gane cisha ne uban karatu, ka je aji ka rubutu, ka rubutu, dare ya yi balle a tashi, ka sai kuka kuma. Waye Allah da zai zo da dare a samu da zuwa ciki? To shine wannan aya ta ƙarshe, ja umin rahmati ko daga rahama Allah ne sai sun yi muku dare da yini, litaskunu fihi, domin da dare ku samu nutsuwa. Mutum na samun nutsuwa da dare. Za a ga kowa idan dare na shirin, kowa ƙoƙari ya koma gida inda ya samu nutsuwa, ya je ya kwanta, ya shiru, ya lamo. Sabon mucin kasuwa shi ke hana mutane zama lahiya. Jama'a, mun zo da sabon samfuri, waye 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 waye, ba taɓa kawo shi Najeriya ba, amma ke ƙarfe 10 dare sai ga ya lamo ya sadu da wane mutum, ko yana so ko bai so kuma sai ya yi. Rahama shi daga Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ce thumma qabadnahu ilaina qabdan yasira. Idan rana ta fito sai mu dinga kuma tattara inuwar gare mu, tattara mai sauƙin gaske. Rana na hudowa tana tafiya, inuwar can ta bayan sallah asubahi kuma ana nan da ita. Yanzu kaga inuwa sai dai ta bishiya ko mata wani gini, amma ba wancan ba. Wancan ta bayan asuba ta gini ce, ta bishiya ce, an riga nan da ita. Yanzu kuma sai ka samu bishiya kuma ka samu gini kaga inuwar ta. Wannan wai inuwar ta mai gushiya ce ita ma. An fashe wannan karatu? Wake wannan? Allah. Yadda ranar ke huduwa take faɗuwa, inuwa ke fitowa take tafiya, to yau da kullum ba abin da ta bari. Ka yi nan, ka yi kasan wani zai ce ga ta malam akwai mana haƙuri fa, wallahi muna ta buge buge ne. To kana ta buge buge kana sai wata sa buge ka pau, shikenan. Kuma buge wannan gudai ne, ba mai jin labari ma lokacin da za buge ka ne pau, sai ka ji ladana inna lillahi. Da ka ji inna lillahi, to ka saurara kawai, wani ya wuce, ai wane ya wuce, wane ya wuce, ai wane ka, to wata ran kai za ka wuce kuma shikenan. Allah ya sa cika da kyau da imani. Wa huwa alladhi ja'ala lakum al-layla.
وهو الذي جعل لكم الليل لباسا والنوم سباتا وجعل النهار نشورا. وهو الذي أرسل الرياح بشرا بين يدي رحمته وأنزلنا من السماء ماء طهورا لنحيي به بلدة ميتا ونسقيه مما خلقنا أنعاما وأناسيا كثيرا. ولقد صرفناه بينهم ليذكروا فأبى أكثر الناس إلا كفورا.
Allah ce ina ganin kamar ya kuskure cikin karatun nan ko yayi ko yawa a bari ba matsala, za a gyara kuskuren. Wa huwa alladhi, ai sun yi tafaki kai kuskure ba za a gani ai ku kila kuma su suka yi kuskuren. Wa huwa alladhi ja'ala lakum al-layla libasa. Allah shine wanda ya sanya muku dare a matsayin tufafi a gare ku. Yadda tufa ke rufe jikin mutum, haka dare ke lulluɓe kowa da duhun daren. An fice na karatu? Wallaili idza, Allah na rantsuwa da dare lokacin da ainihin daren ke lulluɓe komai da duhun dare din. An fashe wannan? Sai kai komai asiri rufe cikin dare, ma dama bin Allah kai. In ma ka ɗauki dare ne lokacin sabon Allah, nan ba asiri rufe ba ne ba, a kai asiri buɗe ne, domin kuma mutane ba su gani ba. Ai shi Allah sawa'un minkum wa man huwa mustakhfin wa saribun. Kaji da wanda ya bayyana zance da wanda ya ɓoye, in ji sultan ar kenan ko? To dai ne wajen Allah fa, da ma wanda ya ɓoye ma abun cikin dare, ga dare ga ɓoyewa, Allah ce duk ne wajena. An fice na karatu? Ja'ala lakum layla libasa wan nawma subata. Allah ya sanya muku bacci kuma hutu ne gare ku. Ba za ka gane ni'imar Allah cikin bacci ba sai ka rasa baccin kwana biyu. Eh, kwana biyu ka samu kai bacci ba, har nan zaka ga cewa ashe baccin da kake kwantawa kana yi ashe ba ƙaramin ni'ima bacci ba daga Allah subhanahu wataala.
A ce yadda ka ga menene rana aka ga dare kai kwana biyu, to yana tabbatar ma na uku sai ji kanka fara wani zuwa haka nan, za ka hauka shi kenan. Dole ne da za a yi, amma kyauta ba biyan ko sisi, sai ka kwanta sai ka yi bacci, sai an ce a salatu ka ce ka Allah mun tuba, har gari ya waye. Wai shi gane ke bai daidai na bacci ba. Samu mara lafiya zai gaya ma dare na da tsawo. Baccin da kake sa baka san cewa dare na da tsawo ba. Kaga tsakanin 12 zuwa ƙarfe 3, ƙarfe 12 dare zuwa ƙarfe 3, za ka sha mamaki muka samu bacci ba. Ka dinga daga ido kenan, minti 5 bai karu ba. Baccin da kake nesa baka ganin nisan daren da rahama daga Allah. Yasa ce menene wannan masubata, bacci kuma hutu ne a gare ku. Waje alan nahara nushura, Allah kuma ya sanya yini ya zamanto lokacin tashi a gare ku. In gari ya waye ba a sanarwa. An gane? In gari ya waye yanzu, in Allah kai mu ba gobe Litinin ba, ƙarfe 7 na ko 7:30, zo ka tsaya bakin titi ka gani. Za ga wani zai yi nan, wani zai yi nan, wani kan keke, wani a mashin, wani a ƙasa. Wa ya sanar da su cewa kowa ya fito? Na'am, wa ga ya ce su? Kowa da inda za shi ko yawon ganin gari za shi. Iko Allah kenan. Kowa kuma za a turo shi waje ya fito. Wani ya za nan cikin gari, wani ma ya fita wajen gari. Ce na za shi, za mu je nema. Me zai je nemo? Eh, abin da ya batar, abin da ya jefar. To na zai samu shi? Ka gani? Wannan na ɗaya cikin manyan manyan ayoyin Allah subhanahu wa ta'ala. Jalan nahara nushura, lokacin watsewa ne, kowa ya nan, kowa ya nan. In ana ganin ka kullum kan kwalbaci, kana da matsala musulunci. Haka ne musulunci, kullum sai ka kai baka watsuwa nan, kana kan kwalbaci. In rana ta zo sai ka koma ƙarƙashin inuwar bishiya. Da yamma kuma sai kuma ka san lambar mota kowa. Ina ba da rashin aiki da Allah jama'a. Eh, ƙarshe ta mashin mai mota ma bai san lambar mota shi ba, ba ka riƙe lambar mota. Ta ce a lambar wai mota wani ce, a ba na san ta yi. To me na ka ciki? Rashin aiki. Allah ya sara. Allah ce huwa allazi arsala riyaha bushran bayna yaday rahmati. Allah shine wanda ke aikowa da iska mai yawa. Ba cewa iskoki, domin iskoki kuma aljanu kenan. Amma a larabci akwai iska kuma akwai jam'un iska, shine riya. Eh, arrih guda ɗaya kenan, riya kuma iska masu yawa. Allah ke aikowa da iska masu yawa bushran bayna yaday rahmati, ya zamanto bushara gabanin saukar rahamarsa. Wacce ce rahamar tasa? Ruwan sama. An fashe da karatu kafin a fara ruwan sama, Allah ko da ba hadari sai Allah ya turo ta iska wadda zai gaya mata kai akwai ruwa a kusa. Kai kuma ba garin kai ruwan ba, sai ga iska sai ta busa shi kai ina jin ruwa kusa. Haka ne ko ba kana wani ba? Wannan rahama ce daga Allah subhanahu wataala. Wa anzalna minas sama'i ma'an tahura. Allah ce kuma muke ta sassaukawa daga sama, muke saukar da ruwa tahuran. Me ma'anar tahura? Na'am, mai tsarki? Ba ka nan ba ne ba. Tsarkakeke? Ba ka nan ba ne ba. Mai tsarkakewa shine tahura. Da cewa anzalna minas sama'i ma'an Tehran, mai tsarki kenan. A tahura shi da kansa mai tsarki ne ko mai tsarkakewa ne. An fashe wannan karatu? Tahirun fi nafsihi mutahhirun li ghairihi. Kuma ka san a ka'ida wala yasihu al-jami'u illa bima'i menene Tehran mutahhira. Tun cikin isma'iwa da alwala ne da waye da waye duk ba sai inganta da kawai da najisa sai da ruwa mai tsarki mai tsarkakewa. Domin da Tehran ne to da ruwan gari ma fa an gane da shi ma zaka alwala da shi. A ruwan gari mai tsarki ba ne ba? Mai tsarki ne. Tehran na ba menene ba tahuran ba ne ba. Garin rogo nake nufi. Ka cika garin rogo ba kana zuba ruwa a sama ba, kana sha kashe ba ka sha ruwan. Hama suke ce ba sani ba tsakanin garin da ruwan wanne fi wani zaki. Amma can nan da ce Tehran ake nema da shi kenan sai ka samu buta ka zuba ruwan garin rogo a ciki sai ka rollaka. A'a, dole zama ta tahuran, ruwa ne mai tsarki mai tsarkakewa. To me yasa Allah ya saukar da ruwan? Linuhiya bihi baldatan maitan, don mu rayar da ƙasa wadda take matatta. Ƙasa ta riga ta bushe ta yankwane. An fice na karatu da an yi ruwan sama fa sai ta menene? Sai ta taso sai ta rayu.
An gane karatun? Me yasa bai ce baldatan maitatan ba, sai ce maitan? Na'am. Taharraku ya ibadallah. A'a, ba magana mufrad ne wannan ba. Baldatan, kalmar baldatan mece ce? Muzakkar ko muannas? Eh, to ya sifata mutum maitan kuma? Na'am.
Malam, dan ya nuna cewa da abin nan da can ƙasar ɗanya ce kuma daga
Ai ba abin da ke da magana yanzu luka muka dawo ai. Ai ba fasara yake zan baka ba. Me yasa bai ce baldatan maitatan ba, sai baldatan maitan? Dan menene a larabci? Balad da baldatan duk ma'ana ne. An fashe na karatu? Yadda za ka ce balad maitan, to za ka iya cewa baldatan ma menene? Maitan. Ba da za ka ce maitatan ba. Kuna fahimta karatun nan? Allah ya samu dace. Sai musamman rayar da ƙasa da take batatta. To ga yanda kuka ce mala ya kusuru, sai ce wa nasqiyahu. Haka ya karanta ko? Mala haka karanta? A'a. Malam ba zai yi mutane su maka ba. Ba zai yi ba. Wannan abin ne tawatur ne wannan ko? Eh. A ka karanta ni ma ka ji. Eh, suka ce ka kuskure. Kuma ka ce ba ma ka karanta ba. Wato kai ma ka yadda na ka karanta ka kuskure kenan. Kuma ni na ce ko ka karanta baka kuskure ba. Da akwai wannan riwaya daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa nasqiyahu, nonon da fata, maimakon wa nusqiyahu, nonon da damma. Illa ka ce kawai cikin malaman guda ɗaya ne ke wannan gyara din. Suna fata mace wannan. Wa nasqiyahu duk sun sana karantawa wa nusqiyahu ne. Bisa kuka ittifaki cewa malam ya kuskure. To shi ma malam ma bai ma san ya faɗi ba. To ba kuskure ba ne ba. In ka karanta wa nasqiyahu yayi, karanta wa nusqiyahu yayi. Wa nusqiyahu mimma khalaqna an'aman, sai mu shayar da ruwan bayan mun rayar da ƙasa, kuma sai mu shayar cikin abin da muka halitta na dabbobi, wa anasiya kathira, da kuma mutane masu yawa. Anasiya jam'i ce ta menene? Insiyun. Insiyun mutum kenan. Anasiya mutane masu yawa. Bayan an rayar da ƙasa da ruwan sama, za a yi shuka, samu amfanin gona, kuma sai a shayar da dabbobi su sha, kuma mutane ma su sha da yawa. An gane? Sa shi kai malam na jin daɗi. Idan malam ya ce a kawo mai tuwo, ya ce a kawo mai ruwa, sa ce to ka gani talaka. To wallahi Malam Isa da ya ci tuwon nan da ruwa ya fi ni samun amfani da ni da shan wannan aikin banzan. Kun fahimci wannan karatu? Likitocin sun ittifaki ba saɓani tsakanin duk masabobin likitocin ba su yi saɓani ba. In ka gama cin abinci, ba abin da ke da amfani a jikin kamar ruwa, ordinary ruwa da ka sani.
Ba ana ka shan Five Alive ba ko shan Maltina ba, amma bari sai an jima. Amma da ke shi dan Najeriya, shi kuma na shi upside down ne. Ka zo da kai cin bi sai kai ina jin daɗi, kuma matsala ne, matsala ne.
Za mu dakata insha Allah ta'ala, idan Allah ya da Allah sai mu ci gaba. Addu'a mai shi. Ya fama da mai? Allah kare mu da kariyarsa. Wani bawan Allah ne ya ce shi mazinaci ne, amma abin na damun shi. Shi ne kisa taimaka mai da addu'a Allah raba shi da wannan bala'i. Don Allah ka yaye masa, Allah ka kare mu da kariyarka. Amma ya ji tsoron Allah, ba addu'a kaɗai ce ke sa mutum ya Tare da jin tsoron Allah sai ka yaƙi shi da shi da ke sa ka yi kuma suka yaƙe shi, ka yaƙe shi da Allah. Kai wata ibada, kai wata.
Allah subhanahu wa ta'ala. To abin na damuna, ya zan yi? Da kaji a wannan zuciya ka sai a'udhu billahi minash shaitanir rajim, sai ka kama karatun Qur'ani. An fahimci wannan? Wa imma yanzaghannaka minash shaitanir nazghun fasta'iz billah. Wannan ba saba ba ne ba, sahabbai ma sun kuka manzo Allah kan wannan. Ce ya Rasulullah, wani cikin mun yana shi kadai sai tunanin abin da zai furta zai kafirta. Manzo Allah ce wannan bai samun kowa sai muminin ƙwarai. Da kun ji wannan ku ce a'udhu billah. Shedan ya buga ya buga kenan, ya rasa da zai kama ka. Ka sha giya ka ki sha, ka dan ƙara zero biyu biyu haka nan ka ki ƙarawa. An fahimci wannan? Ka yi cuta ka ƙi, ya rasa duk yadda zai yi, to sai ya fara jama wannan wasu wasilin. An fahimci na karatu? To da kayan istiaza kuma Allah zai kare ka. Masu tambayoyi sai haƙuri, gaskiya wannan agogon ne shi ya sa muka wuce ka'idan mu. Ko yanzu 8 ta yi daidai. Malam da ko ta yi ba? To ai liman ma ya ce ta yi, kaga dole mu za tunda liman ya faɗi. Allah ya gafarta mana zanuban mu, Allah ya ƙara mana imani tare da san manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Allah shirya da mu shi na addini. Allah ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mai binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ba mai guje mata. Wanda ba su da lafiya Allah ba su lafiya. Mu da muke da lafiya Allah kare mu da lafiya da arziki mai albarka. Abinda ba mu iya wa Allah ka iya mana, abinda ya fi ƙarfin mu Allah ka fi ƙarfin sa. Allah kare mu da kariyarka daga sharrin masharanta da hasada mahasada da makirci masu makirci. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.